Ake yin kabewa, a dafa shi, aka dafa kabewa sai a sa masa zuma, sai a riƙa shan cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana ba. Ko in kika dafa kabewa yayi laushi, muna ganewa, kabewa ba zai laushi ba. Bari koya mana abubuwa da kabewa, tunda ta yi magana zai taimake ki. Eh, ga wata ma tana bacci, ba bacci muka zo yi, tashi. Muna ganewa? Kabewa, in kika samu kabewa sai ki dafa shi ya luba, ki ba sa mishi ruwa da yawa, sai a dafa shi ya lubi lubi, ya yi lubi sosai. Za ki iya ajiye shi, sai ki ɗiba ki samu madara, ki riƙa sa shi a cikin madara ko kindirmo kina shan shi. Ko kuma idan ya dahu na yayi sanyi, sai ki samu zuma sai ki zuba a kai. Duk mata da take ji da bushewa, ki je ki wannan, na baki sadaka. Mun ga ɗaya? Mun gane wannan? Eh, kika yi wannan yana da lafiya sosai. Sa'annan za ki iya ɗiban, ina 'ya'yan kankana? Kun san na iya sa abu ya tsada a kasuwa ne. Na iya sa abu ya tsada a kasuwa. Ki samo kayan ƙwayan kankana da wayannan kwaye-kwayen cikin kabewan nan. Mun gane? 'Ya'yan kabewa da 'ya'yan kankana, ki je ki sa ki busar da su. Idan ya bushe sai ki daka shi a turmi ya daku sosai. Idan ya daku sosai sai ki dinga ɗibawa kina zuba a nono, ko kina ɗiba kina zuba a madara kina sha, ko kuma ki samu kankana ki markaɗa kankana, ki ɗebi wannan garin ki zuba ciki ki riƙa sha. Ba kya class nan kenan, ba ki gane ba kenan. Ba ki gane ba, ba kya nan kenan. Cewa na 'ya'yan kabewa da 'ya'yan kankana, haka na faɗa ko? Eh, to ne da kuma an ɓare kamar yaya hankalinki ba nan. Na? Kamar yaya? A ba shi haka da 'ya'yan yake nufi, sai a busar, sai na ce sai a daka su. Mun gane? Mun gane wannan? Riɗi kuma na daɗe ina bayanin riɗi, ni daga Nasarawa State nake. Ni a garinmu ba za a je auren yarinya ba sai an ka mu baƙin riɗi symbol ne na 'ya mace. Baƙin riɗi ba? Ku kuma ba ku san baƙin riɗi ba ko? Kun san shi ba? Ke yare ne? Yawwa, yare ne za ta san baƙin riɗi, amma Bahaushe kan Allah. Kin san baƙin riɗi? Amma kin san baƙin riɗi? Kin taɓa ganin baƙin riɗi? A nan garin wata rana an ce mun an nema ma ba a samu ba. Yana a mu ba shi da wahala saboda mu a garinmu ana abu da shi, saboda ba zai wahala. Shi yasa na ce muku nan garin Hausa ai, saboda ba san amfanin shi ba, ko an kawo me za a yi da shi. Baƙin riɗi, idan kina son ki baƙin riɗi, kika sa shi ya soyu, aka niƙa shi ya zama gari, nama kowane iri ne ki sa shi a nama ki riƙa ci. Muna ganewa? Za ki iya dinga sa shi a cikin abinci kina ci kamar yaji. Muna ganewa? Yana da kyau a jikin mace sosai baƙin riɗi. Shi kuma farin riɗi, ba kun san da ake miya kamar miyan a egusi da shi ba? Ba kun iya ba? To yanzu ana daɗewa ba sai a ce yana da tsada ba za a yi ba. To wayannan su suke taimakawa jikin ai. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Sa'an nan lokacin cin abinci da zai taimake ki a rayuwa, lokacin cin abinci, wannan lokacin karya kumallon daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 shine lokacin karyawa. Ƙarfe 7 zuwa 9 shine lokacin karyawa. Idan kika wuce wannan lokacin, abinci ya zama poison. Ko da ba za ki ci abinci ki nema ko da shayi ko ɗan kunu ko ba yawa ki sha wannan lokacin. Shi yasa Hausa suke cewa karya kumallo. Mun gane wannan? Mun gane wannan? A wannan lokacin idan kika kwanta bacci, misali da safe ƙarfe 7 ki tashi kamar ƙarfe 10 ya ishe ki. Ƙarfe 11, daga wannan irin 10 zuwa 11 nan, ki nema abin da za ki samu kamar na 'ya'yan itatuwa, komin ƙanƙantarsa, ɗan kankana ne, ɗan 50, ɗan waye, za ki iya samu ki ci. Muna ganewa? Bayan azahar wannan lokacin shine lokacin bacci na lafiya, domin shedan baya son wannan lokacin, shi baya kwanciya. Shi yasa idan muka lura ga iyaye manya sai a ce shedanu sun fito, yara su shiga gida, ƙarara ta yi ƙarara ɗin nan. Mun gane? Shedan baya son wannan lokacin. Mun gane wannan? Mun gane wannan? To wannan shine. Wutan ku ya ɗauke. Eh. Wanne suwaye? Ai sai duk karatun nan ba kya nan. Karatun ya muku wahala, ba ku gane ba. Mun yi magana ne akan ɗaukewan haila ai. Kin gane? Sai muka yi me perimenopause, muka yi menopause ko muka yi perimenopause, muka yi menopause, sai muka yi post menopause.
Ko postmenopause shine na iyaye ɗin nan da za a gama aiki, ga tsohuwa cututtuka na kama su, abincin da ya kamata su yi, saboda mun yi magana wannan kwayan halitta na estrogen din yayi ƙasa, suna buƙatar abinci mai lafiya da za su ci. Ai mun yi magana duk da tsaffi ne, mata kawai muka yi, daga mace tun daga lokacin da haila ya fara tafiyan nan, da lokacin da ya fara zama mata matsala, da abin da ya kamata ta gyara jikinta da shi, da irin matsalolin da ake samu, shi muka yau. Mun gane wannan? Eh, tambayan kenan. Ai kina ganin karatun kin san ba na wasa ba ne, saboda an natsu ba tambaya dan bantan nan. Shikenan. Akwai tambaya? To mu je, bismillah. Ta ce a mata kabali da ba'adi. Kabali shine ragi a sallah, ba'adi shine ƙari a sallah. Kawai abin da ake nufi kenan. Kabali ragi a sallah, ba'adi ƙari a sallah. Muna ganewa? Su kuma wasu rako'o'i ne guda biyu wanda ake yi. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ja sallah, sai ya tashi. Da ya ja sallah, akwai wasu wanda suka yi delay ba su zo sallah ba. Akwai su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar suna cikin su. Sai suka zo da wani wanda ake kiransu Zulyadain. Da suka zo, ya da sallah, sai ya je jikin wani gwafa na masallaci, sai ya tsaya haka. Yana tsayuwa haka kamar rashin na ɓaci haka ne, yana tsaye. Yana tsaye a wurin, shikenan sai suna ta irin ana cewa an rage sallah ne, ana gani dai an rasa yadda za a ba je an gaya masa ba. Can sai shi wannan Zulyadain din sai ta ya ce, "Ya Rasulullah, an rage sallah ne ko kayi mantuwa ne?" Sai ce bai ko ɗaya ba. Sai ya tambayi mutane, haka abin da ya faɗa daidai ne? Aka ce, "Eh, ya Rasulullah." Sai ya koma, sai ya cika sallan, sai yi wannan raka'o'i biyun. Sorry, yayi wannan sujada guda biyu, sujada guda biyu. Mun gane wannan? Now, shi sujada guda biyu da ake yi ba a farillar sallah ake. Misali, idan kika bar raka'a kwata-kwata, kin san raka'a kwata-kwata, kin bar raka'a kwata-kwata, dole a cika raka'a. Ba barin raka'a ba za ki ce kin bar raka'a za ki zo ki yi kabali ko ki ba'adi ba. A sunnonin sallah shi ake masa kabali ko ba'adi. Mun gane wannan? Kabali ragi, ba'adi ƙari. Kuma ko abin da ake sujada biyu ake yi. Mun gane wannan? Ai sujada biyu ne, kafin sallama ko bayan sallama. Mun gane? Amma idan baki gane su ba, in baki san su ba, to kowanne kika yayi. Ko kika yi kabali ma ba'adi, ba'adi ma kabali, yayi. Mun gane wannan? Kar ki je ma wani shedan ya riga bibiyar ki. Kafin ki zo ki karatu ki gane, kowanne kika yayi. Amma ba za ki iya gane kabali da ba'adi ba fa sai kin je kin koyo sallah sosai, bawar Allah. Kin san wanne ne na? Sai kin shiga aji sosai, gaskiyan al'amari. Kar ki zo ki ce ko a wannan irin class din zaki, Allah ba haka ba ne. Domin sai kin gane, kar ki je wata rana kin je kin yi raka'a uku, ki je kawai ki ce kawai kin yi kabali ko kin yi ba'adi. Hattara. Ya koma class. Gurmi, Yahudu da Nasara, gurmi. Allah ya sa mu dace. Yawa, mu je.
Da Allah ya taya ta da addu'a, Allah ya amsa mata bukatunta, kuma don Allah me maganin rage ƙiba?
Allah Ubangiji ya amsa mana bukatunmu gaba ɗaya. Idan za ki rage ƙiba normally ba mu san nawa kike weighing ba, ba mu san nawa ne nauyinki ba, amma kullum na ba wa mata shawara, dan Allah a riga zuwa ana gwada nauyi. Mu riga gwada muna nauyi, ana gwada nauyi. Nauyi idan yayi ƙasa da nauyi idan yayi yawa, a riga gwada nauyi. Muna ganewa? Ɗaya daga cikin abin da yake rage ƙiba wanda yake da lafiya zai taimake ki, zuma. In kika samu zuma mai kyau, zuma kamar lita 1, muna ganewa, za ki samu man habbatus sauda mil, wannan kwalban man habbatus saudan nan na Hemani misali, mil ɗin shi 125. Sai akwai man zaitun, man zaitun kuma 175, mil ɗin shi 175. Mun gane wannan? Sai ki zo ki samu, na ce zuma, man zaitun, man habbatus sauda ko, sai ki samu zaitun lauz. Mun yi maganan almond ɗazun ko, mun yi maganan almond ɗin. To zaitun lauz man shi suna nan kwan, what do you call it? Me ake kira? Kwalba ƙanana ƙanana haka guda uku, 30 30 mils, ki siya guda uku. Muna ganewa? Sai ki siya man albasa shi ma guda uku, ƙanana ƙananan nan. Muna ganewa? Sai ki siya man jirjir. Man jirjir shi ma ƙanana ƙanana guda uku. Idan kika siya, sai ki juye su. Ba za ki gane ba, kika je za a nuna miki. Idan kika je, muna ganewa? In kika je sai ki juye da zuman da wayannan mayukan gaba ɗaya, sai ki ɗauki ko a whisk, mene, whisk, me ake kiran shi? Whisker, whisker da ake cewa ko whisk? Murgani ne oho, ko whisker ne ko whisky ne oho. Eh, me? Me sunan shi da Turanci? Me sunan shi? Whisker ne ko ki whisky ne? Eh, maburgi dai, a to akwai masu kallon mu ai.
Muna neman sunan ne da to dukkan kuma kusan sunan ba. A ba eh whisker, eh, whisker sunan shi ko? To ayi whisking ɗin shi. Sai ayi whisking, ayi whisking, ayi whisking, a bubburga shi, a bubburga shi, a bubburga shi. Zaki ga ya haɗu da man. Yana haɗuwa da man, zaki ga yana yin wani nauyi. Ba za ki taɓa gane akwai mai ba. To da safe ki sha cokali 2 da safe, kin sha, ki ci abinci sai bayan awa 1. Da rana ma ki haka, da daddare sai ki haka. Mun gane? Ɗaya kenan. Abu na biyu, kowane safiya idan kika tashi, ki nema ruwan zafi ki sha akalla ba ƙasar ba glass guda 2. Akalla ba ƙasar ba. Shi kuma yana wanke hanji. Mun gane? Dan adam mutum yana da hanji guda biyu, yana da ƙaramin hanji, yana da babban hanji. Ƙaramin hanji shi
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.